Babban bankin Najeriya CBN ya ce bai bayar da umarni ga bankunan kasuwanci don ci gaba da karɓa ko bayar da tsaffin kuɗin da aka sauya wa fasali na ₦500 da ₦1,000 ba a hukumance, duk da hukuncin kotun koli. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya ta ce za a iya fuskantar wahalar man fetur yayin da ake tunkarar zaɓen gwamnoni a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya sun fara bincike akan sojan da ya harbe abokan aikinsa uku sannan ya bindige kansa. 'Yan bindiga sun hallaka mutane biyar da wata majuna biyu, sannan suka yi awon gaba da wasu mutane su 50. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan majalisar dattawa a ƙasar Amurka sun goyi bayan rufe shafin TikTok da ke wato barazana ga tsaron ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Laraba 15 ga watan Shaban shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Maris shekara ta 2023 miladiya. Da fari kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wani lafiya. Babban bankin Najeriya CBN ya ce bai baiwa wato bankunan kasuwanci umarnin ci gaba da bayar da tsaffin kuɗin da aka sauya fasali na ₦500 da kuma ₦1,000 ba a ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da kotun kola a Najeriya ta bayar da umarnin ci gaba da karɓar tsaffin kuɗin har zuwa ƙarshen watan Disamban shekarar da muke ciki. A ranar Juma'a ne kotun ta yanke hukuncin bayan wasu gwamnoni a Najeriya suka shigar da ƙorafin a gabanta. Bayan umarnin ci gaba da karɓar tsaffin naira, wasu bankunan kasuwanci na ci gaba da baiwa kwastomominsu tsaffin takardun kuɗi. Sai dai mai magana da yawun bankin CBN Isa Abdulmuminu ya ce bankin bai bayar da umarni ga bankunan kasuwanci su biya kwastomominsu da tsaffin takardun kuɗi ba. Mutane na kokawa dangane da rashin sabbin takardun kuɗin, wanda hakan ke haifar da cunkoso a bankuna da injinan cirar kuɗi na ATM. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya sun ce za a ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur har zuwa bayan zaɓen gwamnoni a Najeriya. Wahalar man fetur ta ƙara tsananta ne a 'yan kwanakin nan a Abuja da wasu jihohin arewacin Najeriya, wanda ta kai ake siyar da litar guda ta mai akan ₦400 zuwa ₦500. Mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa Abubakar Mai Gandi shine ya shaida hakan. Ya ce za a ci gaba da fuskantar ƙarancin man har zuwa makon gaba na bayan zaɓe. Ya ƙara da cewa dalilin wahalar da ta haifar da ƙarancin man shine yadda ake tsammanin za a iya fuskantar rikici a zaɓen gwamnoni, wanda hakan ya sa suka dakatar da motocinsu daga dakon mai. Sai dai ya ce bayan fahimta da suka yi na cewa babu wani rikici da za a iya fuskanta, nan da makon gaba man fetur na iya samuwa a yankunan da ake fuskantar karancinsa da tsadarsa. Wasu rahotanni sun ce masu dakon man ba za su yi aiki ba har zuwa lokacin da aka kammala tattara sakamakon zaɓen gwamnoni da za a yi. Rashin aikin da wato masu dakon man za su yi na iya ƙara ta'azzara ƙarancin da kuma tsadar man a kwanakin da ake tunkara. Ɗan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar SDP a Kano, Bala Muhammad Gwagwarwa, ya sha alwashin farfado da harkokin kasuwanci da dogaro da kai a jihar. Bala Gwagwarwa ya bayyana haka ne a yayin tattaunawa da Matashiya TV wanda ta yi da shi a cikin shirin Ciki da Gaskiya. Bala Gwagwarwa ya ce rashin baiwa ɓangaren kasuwanci muhimmanci a harkokin gwamnati shine ya ƙara ta'azzara talauci da kuma baya a jihar.
To alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu sauƙaƙa wannan ƙarin talaucin a jihar Kano. Za mu dawo da gwamnati wacce za ta tafi da 'yan kasuwanmu da masana'o'in na hannu. Za mu ba su fifiko, za mu ba su kulawa, za mu nemi kuɗi. Wanda ina so in tabbatar maka, za mu nemi kuɗi. Kuɗaɗen da aka je aka kawo ake ba aka zo aka gina gadoji, da inda aka samu kuɗaɗen da aka gina gadoji da baka je ana ihu ba, ba ɗan kungilar da yake cewa yana bin jihar Kano bashi.
Ka fahimci wannan? To za mu je mu nemi kuɗin.
Na'am.
Za mu nemi wannan kuɗi, amma in ma za mu nemo, ba za mu nemo bashi a jikin banki ba. Ɗan kasuwanmu da masu sana'o'in hannunmu, mu ba su jarurruka, basussuka, wato bashi ba kyauta ba, da za su riƙa biya a hankali a hankali a hankali.
Ya ci gaba da cewa sun shirya tsaf tare da tsara yadda za a tallafa wa 'yan kasuwa manya da ƙanana domin rage zaman kashe wando da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. Bala Gwagwarwa ya zargi 'yan siyasa da suka mulki jihar Kano da danne haƙƙin ƙananan hukumomi da kuma karkatar da lalitar gwamnati wajen ƙawata jihar yayin da mutane ke fama da yunwa da rashin aikin yi.
Wannan gadojin da ake ta yi, mai amfanin sa a economy na Kano?
Sannan ya buƙaci mutane da su fito tare da zaɓen jam'iyyarsu domin ganin sun aiwatar da ƙudurinsu na ciyar da jihar gaba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @Matashiya da TikTok Mujallar Matashiya. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko ba mu labarin abubuwan da suke faruwa a yankunan ku. Idan kuka aiko mana da saƙo akan lamba ko kuma kira kai tsaye, wato 08096399266. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka ku dakace mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da konewar wasu shaguna guda 14 da rumfuna biyar a wata gobara da aka yi a kasuwar Rimi a jihar. Mai magana da yawan hukumar Saminu Yusuf ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai yau Laraba. Lamarin ya fara a yau da misalin ƙarfe 1:46 na rana. Daga cikin gine-ginen da suka ƙone har da wani masallaci a kasuwar. Sai dai bayan isar jami'an su sun samu nasarar kashe gobarar tare da kuɓutar da sauran shagunan. A gobarar da ta faru ba a samu asarar rai ko kuma rauni ba. Tuni hukumar ta fara bincike domin gano dalilin faruwar gobarar. Hukumar ta ja hankalin al'umma da su dinga kashe kayan lantarki bayan kammala amfani da su a kowane lokaci. Rundunar sojin Najeriya sun ce sun fara gudanar da bincike akan sojan da ake zargi ya hallaka abokan aikinsa sannan daga bisani ya harbe kansa. Ana zargin wani soja ya harbe abokan aikinsa uku sannan ya bindige kansa daga bisani. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Raba a jihar Sokoto. Mai magana da yawun rundunar sojin, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya ce lamarin ya faru a ranar Lahadi yayin da aka aike da jami'an don yin sintirin samar da tsaro a jihar. Tuni babban kwamanda mai kula da shiya ta takwas da wasu manyan jami'an soji suka ziyarci wajen da lamarin ya faru. Sannan sun roƙi sauran jami'an sojin da suka kasance masu mutunta juna tare da ƙoƙarin sanar da hukuma halin rashin jituwa Ko rashin daɗi da ke tsakanin su. Hukumar ta nuna damuwa akan faruwar lamarin tare da ƙoƙarin ganin hakan bata faru ba a nan gaba. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun yi gawan gaba da mutane 50 bayan sun hallaka mutane biyar. Al'amarin ya faru da yammacin ranar Talata a garin Akwa da ke karamar hukumar Rafi a jihar Naija. Rahotanni sun nuna cewar daga cikin mutane biyar da aka kashe har da wata mai juna biyu da take ɗauke da ciki watanni 6. Wani shaidar gani da ido mai suna Malam Audu ya ce maharan sun shiga garin suna harbe-harbe, lamarin da ya kai ga hallaka mutanen. Da yawa daga cikin mutanen ƙauyen sun samu rauni yayin da suke tserewa don kuɓutar da rayuwarsu. Ya ce an yi garkuwa da mutane fiye da 50 a garin, sai dai 'yan bindigan sun yi musayar wuta da wasu sojoji, lamarin da ya sa suka gudu zuwa cikin daji. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida a jihar, Emmanuel Umar, ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai bayyana adadin mutanen da aka sace ba yayin da suke ci gaba da tattara bayanai akan lamarin. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Amurka na shirin dakatar da amfani da manhajar TikTok a faɗin ƙasar. Fadar gwamnatin ƙasar ta ce ta goyi bayan hakan ne, wanda ake shirin mayar da shi doka bayan amincewar gamayyar ƙungiyoyin siyasar ƙasar biyu. Fadar gwamnatin ta ce amfani da manhajar TikTok a ƙasar barazana ne ga tsaronta. Matakin da suke shirin ɗauka wato zai kare su daga kutse na wasu gwamnatocin wasu ƙasashen. Tana ƙudurin ya samu amincewa da yawa daga cikin 'yan majalisar Democrat da Republican a majalisar dattawan ƙasar. To duka duka da wannan labarin muka kawo ƙarshen labarin na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin Yahaya Bala Fagiya, Nura Hassan Bature, Khadija Ahmad Tayar, Ahmad Murtala Ibrahim Sadam da kusuna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.